Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Hira suka fara yi, amma Minal bata cika tsoma baki ba, kasancewar kunyar su Daddy take ji, sannan ita dama magana ba damunta ta yi ba. Tashi Minal ta yi, ta je ta ɗauko warmer da plates gami da spoons ta ajiye akan center table. Komawa kicin ta yi, ta ɗauko drinks, ta haɗo da table water, ta dawo ta ajiye a gabansu. Kallon Mami ta yi cikin ladabi ta ce, "Mami, in bar muku abincin a nan ne ko kuma na kai muku dining?" Cike da jin daɗi Mami ta ce, "No Minal, bar shi a nan. Sannu da aiki kin ji, ke da ba kya jin daɗin jikinki shine zaki wahalar da kanki, yanzu ya jikin naki?" Cikin rashin fahimta Minal take kallon Mami saboda ta rasa inda magana ta dosa na rashin lafiyar da Mami ke danganta ta da shi. Haɗa idon da suka yi da Ahmad ne yayi saurin watso mata wani banzan kallo kafin ya kau da fuskarsa, duk da hasashenta na bata cewa ko dai Ahmad ne ya mata ƙaryar ciwo har Mami take tambayar ta ya jikin nata, amma ba ta da tabbacin hakan. Hakan yasa ta ce, "Mami, waye ce miki ba da lafiya?" Mami kuwa saurin kallon Ahmad ta yi saboda dama ta yi tunanin akwai dalilin da yasa Ahmad ya ce mata Minal ba ta da lafiya, amma yanzu ta tabbatar da cewa wayar ce Ahmad baya so ya kai wa Minal, ko kuma har yanzu zaman su bai daidaita ba, duk da yanzu ba wani hujjoji da ta gani da zai sa ta yarda da hakan. Ganin Mami na kallon sa ne yayi saurin riƙo hannuwan Minal ya zaunar da ita kusa da shi tare da sakin murmushi. Mai da kallonta ta yi gurin Minal ta ce, "Ɗazu da na kira Ahmad ya ce min ba kya jin daɗi, wai har ma kin yi bacci." Kafin Minal ta bada amsa, Ahmad ya yi saurin cewa, "Dear, ai ma na ga kin warke, sai ka ce ɗazun ba ke ce kike fama da ciwon kai ba har da su kuka saboda yadda ciwon kan ya matsa miki, ko ba haka aka yi ba?" Kakalo murmushi Minal ta yi ta ce, "Eh, ɗazu na yi fama da ciwon kai amma ba wani serious pain ba ne." Mami ce ta ce, "A'a Minal, ciwon kai ne ba wani serious ba, ai headache ba ƙaramin ciwo ba ne wanda a lokaci ɗaya yake galabaitar da mutum. Allah ya ƙara miki lafiya kin ji?" Daddy cike da kulawa haɗi da tausayawa ya ce, "Sannu Minal, Allah ya ƙara sauƙi ya sa ka fara." Sun da kanta ta yi tare da murmushi ta amsa da cewa, "Amin Daddy." Serving ɗin su Daddy da Mami ta yi kafin ta ɗauki plate ta fara serving ɗin kanta, don ta sa wa ranta cewa ba za ta ƙara serving ɗin Ahmad ba, don bata manta da wulakancin da ya yi mata ba. Ganin Minal ta nemi guri ta zauna ba ta da niyyar serving ɗin shi, hakan kuma zai iya sa wasu Daddy su yi zargin wani abu. Hakan ya sa ya langwabar da kai gami da kanne mata ido ɗaya ya ce, "Haba dear, ni ba za a yi min tayin abincin ba ko da an ga su Mami ne?" Juyawa yayi ya kalli Mami tare da mararece fuska ya ce, "Mami, kin ga Minal ko? Yau ta ki serving ɗina dan ta gan ku bayan kullum tare muke cin abincin." Murmushi Mami ta yi tare da kallon Minal ɗin ta ce, "Minal, zuba masa abincin ya ci tunda kunyar mu kike ji, kin san rigimar Ahmad yawa ne da ita." In ban da darajar Mami da kunyar da take ji, bata ga dalilin da zai sa ta ƙara serving ɗin Ahmad ba. Sai dai girman Mami da kuma matsayinta na surukarta ba zai iya bata damar bijirewa umarninta ba ko kuma ta yi musu musu. Sai dai sai da ta watsa masa wani kallo kafin ta yi serving ɗin nashi, ta ajiye abincin a gabansa. Mamakin halin Ahmad ne fal a cikin ranta tare da jin haushinsa. Banda jiji da kai da girman kai haɗe da wulakancin da yake da shi, ashe har da ƙarya da yaudara yana da ita. Yanzu a gabanta ko kunyarta bai ji ba, ya zauna yana sharara ƙarya da kuma yaudarar su Daddy, wai dan kar su fahimci yadda zaman nasu yake. Abin da ya fi ɗaure mata kai shine yanda ya nuna musu cewa suna zaman lafiya, sannan wai tare suke cin abinci, alhali ko gangancin yin hakan bai taɓa kwatantawa ba tunda aka yi auren su da shi. Sai dai abin da ya fi tsaya mata a rai shine ƙaryar ciwo da ya yi mata don kawai baya santa. Bata san cewa ƙiyayyar da yake yi mata ba ta shahara sai a yau da ya yi mata ƙaryar ciwo wanda bata ji ba kuma bata gani ba. Me dalilin sa na yi mata ƙaryar ciwo alhalin lafiyar ta ƙalau? Ta tambayi kanta. Kai tsaye zuciyarta ta bata amsa da cewa ya wuce ƙiyayyar da yake miki ne yasa yake miki fatan ciwo. Hawaye ne ta ji ya taran mata idanuwanta na irin abin da Ahmad yake mata. Bata san lokacin da Ahmad zai ɗauka yana nuna mata ƙiyayya ba, wanda a kullum shine fargabarta. Ta san bata son Ahmad, amma tana fatan su yi zama irin na ma'aurata masu zaman lafiya, amma hakan ya gagara daga ɓangaren Ahmad. Addu'ar ta shine Allah ya kawo musu ƙarshen misunderstanding ɗin da ke tsakanin su, ya daidaita musu zaman su. Minal, Daddy ne ya kira sunanta. Kanta a sunkuye ta amsa da na'am Daddy. Minal, hakika na ji daɗin yadda kuka yi mana biyayya na auren da muka haɗa ki da yayanki, duk da babu soyayya a tsakaninku. A yau kun sa ni farin ciki da na ga kanku a haɗe kuna zaman lafiya. Minal, ki yi haƙuri da duk abin da Ahmad zai yi miki.
Da sanin sa ko bisa kuskure, aure ya gaji haka. Ki ci gaba da yi wa Ahmad biyayya a matsayinsa na mijinki kuma yayanki, matuƙar bai saba wa addinin ki ba. Minal, a matsayin yata na ɗauke ki, zan yi tsayin daka a kanki na ganin na kwatar miki yancin ki a gurin duk wanda ya nemi wulaƙanta ki tare da hukunta shi. Kar ki yi tunanin dan kina auren Ahmad ba za ki iya tunkara ta ki faɗa min Ahmad ya miki abu kaza ba, dan yana matsayin ɗana. Ina so ki saki jikinki da mu, ki ci gaba da ɗaukar mu a matsayin iyaye ba wai surukanki ba. Ki dinga faɗa mana damuwarki. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu na ganin mun magance matsalar. Ina so ki kalle ni a matsayin mahaifinki, ki faɗa min idan akwai abin da Ahmad yake miki wanda ba kya so, sannan ki faɗa min yanayin zaman ku. Duk da na ga tabbacin kuna zaman lafiya, amma dai ina so na ji daga gare ki, dan mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ahmad kuwa wani irin tsoro ne da faduwar gaba ya ziyarce shi, dan bai san irin amsar da Minal za ta ba wa Dadi ba, wanda yana da tabbacin muddin Minal ta fito ta faɗa wa Dadi gaskiyar yadda zaman su yake, ba ƙaramin hukunci zai fuskanta daga gurin Dadi da Mami ba. Addu'arsa shine Allah ya sa Minal kar ta fito ta faɗi gaskiyar yadda zaman su yake, dan bai san irin hukuncin da Dadi zai yanke a kansa ba. Abin da ya sani shine zai fuskanci hukunci mai tsanani wanda zai gwammace ya sa bulala ya zane shi da irin horon da zai masa a cikin ruwan sanyi. Minal kuwa tun san da Dadi yake magana take wasa da zoben gold ɗin da ke hannunta. Ko da a ce bata cikin hayyacinta, bata jin za ta iya kallon Dadi ta faɗa masa irin abin da Ahmad yake mata da irin zaman da suke yi, domin idan ta faɗi gaskiyar halin da suke ciki ta zama mata mara rufawa mijinta asiri. Sannan ko da a ce ta faɗa, iyayensa za su iya kallon ta a mara wayo, sannan wacce ta kasa rufawa mijinta asiri, wanda hakan zai iya zubar mata da kimarta da suke gani. Mami ce ta katse ta da cewa, "Minal, ki kwantar da hankalinki, ki saki ranki, ki faɗa mana idan akwai abin da Ahmad yake miki. Insha Allahu mu da kanmu za mu ɗauki mataki akai." Dago kai ta yi ta kalla Ahmad wanda ya tsare ta da idanu yana jiran jin amsar da za ta bayar. Kafin ta mai da kanta ga kallon Mami, ta saki murmushin yaƙe, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Babu abin da ya Ahmad ke min, muna zaman lafiya da shi, yana min dukkan abin da nake so tare da gudun bacin raina." Ahmad wanda tun san da ta fara magana yake kallon ta tare da mamakin abin da ta faɗa, duk da ba gaskiya ba ne, amma hakan bai hana shi jin daɗin rufa masa asiri da ta yi ba. Taɓe baki yayi gami da kauda kansa daga kallonta. A maimakon Minal ta burge shi, sai ma haushinta da ya ji, dan ya san amsar da ta faɗa ta yi amfani ne da salonsu na lauyoyi. Ta faɗa masa magana a fakaice wanda shi kaɗai ne ya fahimci hakan. Ƙarin haushin shine yanda iyayen nasa suka tasa ta a gaba suna tambayar ta wai ko akwai abin da yake mata faɗa musu su ɗauki mataki, wanda hakan zai ƙara sa Minal ɗin ta ƙara raina shi tare da yin amfani da wannan damar tana masa raini saboda ganin yadda su daɗin nasa suke ji da ita tare da tambayar ta. Cike da farin ciki Daɗi ya ce, "Alhamdulillah, na ji wannan amsar daga gare ki Minal, hakan ya sa zuciyata ta ƙara nutsuwa akan wannan auren naku. Allah nake roƙo ya ƙara baku zaman lafiya tare da azarta ku da zuri'a ɗaya ba tsakaninku." Mami ce ta amsa da "Amin ya Allah." Mai da kallon sa yayi gurin Ahmad ya kira sunansa cike da ladabi. Ahmad ya amsa da "Na'am Daɗi na." Ci gaba Daɗi yayi da cewa, "Ahmad, Minal amana ce a gurinka. Ka sani idan ka ci amanar ta to ka zalunce ta, sai Allah ya tambaye ka. Ka yi ƙoƙari ka sauke dukkan wani haƙƙin da ya rataya a wuyanka a matsayinka na mijinta. Kai ne babba, ka fita tunani da hangen nesan da ya dace. Duk abin da Minal za ta yi, ina son ka nusantar da ita ta hanyar da ya kamata a matsayinta na matarka kuma ƙanwarka. Kar ka bari in ji labarin wata barka ta bullo a tsakaninku, domin za ka fuskanci hukunci a gare ni. Na san Minal ba ta da matsala, tana da sauƙin kai da sanyin hali, saboda haka ina so ku ci gaba da zaman lafiya kamar yadda kuka fara. Allah ya yi muku albarka." A sanyaye Ahmad ya amsa da "Amin Daɗi." Dan jikinsa ba ƙaramin sanyi yayi ba da irin nasihar da Daɗi yayi masa mai kama da jarwaye. Sai dai duk wannan nasihar da Daɗi yayi masa bai sa Ahmad yayi tunanin neman shari'a da Minal ba, saboda har yanzu baya jin ta a ransa. Mami ma ta yi musu nasiha mai ratsa zukata da sanyaya zuciya. Da za su tafi, Daɗi ne ya ciro kuɗi masu yawa ya bawa Mami ta bawa Minal. Karɓa ta yi tare da yi musu godiya, har wajen mota suka raka su. Sai da suka ga tafiyar su kafin kowa ya shige ɓangaren sa. Duk a tunanin Minal ta yi tunanin faɗan da su Daɗi suka yi wa Ahmad zai sa ya canja musu salon zaman su, amma ganin yadda yake wani ɗaure fuska idan ya ganta ya sa ta san bai da niyyar su samu fahimtar juna. Hakan ya sa ita ma ta ci gaba da jan jikinta tare da ci gaba da tafiyar da yanayin zaman sa a yanda ya zo mata. Yanzu ma da abin ya shahara ya rage yin breakfast ɗin, wani lokaci sai dai kawai ta ji tashin motarsa. Abin da bai fasa yi ba shine siyo dukkan abin da ya dace dangane da bukatun gida. Idan ya ga dama.
Yakan tambaye ta idan akwai abin da take buƙata. Idan kuwa jin kansa na nan, sai dai ya shiga kicin ya duba dukkan abin da ya dace ya siyo. Wannan abin ne kadai ta san Ahmad yana saukewa a matsayinsa na mijinta. Haka zaman su ya ci gaba da kasancewa cikin rashin samun farin cikin da ma'aurata suke samu. Yanzu idan akwai abin da ya fi damun Minal shine bai wuce son ganin abbanta da ummanta ba da kuma 'yan uwanta. Tunda aka yi auren su, Yaya Aliyu ne ya leko, kuma shi ma bai wani daɗe ba, dan ya ce sauri yake yi, yayi mata sallama ya tafi. Ba ta jin za ta ci gaba da juriyar rashin sa a kusa da ita. In ban da aure babu abin da zai sa a ɗauki kusan sati 3 ba tare da ganin su ba, sai dai su yi waya. Yau ma hakan ce ta kasance da ita da daddare, tana zaman kadaicin da take fama da shi. Kallon TV take yi, amma rabin hankalinta baya kan abin da ake yi a talabijin din. Hanyar da za ta ga iyayenta kawai take nema, domin ba ta jin za ta iya ƙara ɗaukar sati ɗaya ba tare ta gansu ba. Ta san in ba Ahmad ta yi wa magana ba, ba zai yi tunanin kai ta gurinsu ba, ko don ya ɓata mata rai. Sai dai ita kanta tana tunanin yadda za ta iya tunkararsa da maganar, don bata san abin da zai ce mata ba. Tashi ta yi da niyyar zuwa ɓangaren sa ta nemi izinin zuwa gurin iyayen nata, don ta san ba lallai ne su haɗu a gobe ba. A sanye take tafiyar don bata san yadda za su karke da Ahmad ɗin ba. Sallama ta yi, ya amsa mata ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. A kwance ta same shi akan 3 seater, yana sanye da singlet da wando three-quarter. Saurin kau da kanta ta yi saboda bata saba ganin sa da irin wannan shigar ba. One seater ta nema ta zauna tana ɗari-ɗari, domin a takure take. Shiru ta yi tana tunanin yadda za ta fara yi masa maganar zuwan ta gida. Katse ta ta ji yayi da cewa, "Malama, lafiya kika zo kika zauna min kamar wata kwarma? Idan baki da abin faɗa ki tashi ki koma ɓangaren ki, dan ina da buƙatar in huta." Kallon takaici ta yi masa, sannan ta daure ta danne bacin ran maganar da Ahmad din ya faɗa mata, ta ce, "Daman ya Ahmad, ina son na je gidanmu ne." Sai da ya gama jan ajin sa, wanda har ta yi tunanin cewa ba zai amsa mata ba, ya dago kansa ya watsa mata wani banzan kallo kafin ya ce, "Yanzu da kike faɗa min, me kike son na yi miki?" Wani haushin Ahmad ne ya ƙara kama ta na raina mata hankali da yake son ya yi mata kawai don ta zo ɓangaren sa don ta nemi izini a gurinsa, amma haka ta daure ta danne bacin ranta ta ce, "Izini nake nema." Wani kaskantaccen kallo ya watsa mata kafin ya sake murmushin gefen baki ya ce, "Yanzu dai izini kike nema ko?" Shiru wannan karan ta yi masa don ta ga wulaƙanta ta yake neman yi. "Magana nake miki amma kin yi min shiru. Kika ce izini kike nema ko?" Ya faɗa har lokacin da murmushi a fuskarsa. A sanyaye ta ɗaga masa kanta alamar e. "To in dai izini kike nema a guri na, ba za ki je ba. Ni da kaina zan faɗa miki lokacin da ya dace ki je gurin su. Ba ke ya kamata ki nuna min abin da ya dace ba. So in dai wannan ne dalilin zuwan ki, za ki iya tafiya." Marere cewa ta yi yayin da hawaye ya zubo mata jin yadda Ahmad ya hana ta zuwa. Ta san kuma ba dan komai yayi hakan ba, dan kawai ya kuntata mata ne. Ta ce, "Ya Ahmad, please, dan Allah ka bar na je gurin su. Ina son na ga iyayena, dan Allah kar ka hana ni." Ya ce, "Da Allah malama, ki fita ki bar min ɗaki." Minal kuwa kuka ta fashe da shi yayin da ta fita daga falon da sauri ta koma falonta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Kifa kanta ta yi akan hannun kujera ta ci gaba da shishshikar kukanta. Da kanta ta gaji da kukan dan babu mai lallashinta, ta nufi bedroom ɗinta. Kwantawa ta yi akan tsadaddan royal bed ɗinta, ta daga kanta sama ta fara tunani. Ajiyar zuciya take saukewa akai-akai saboda kukan da ta yi. Tunanin tsawar da Ahmad ya yi mata da kuma hana ta zuwa gurin iyayenta shine ya tsaya mata a rai. Ba ta jin za ta iya haƙura da zuwa wajen su Ummi har sai ran da Ahmad ɗin ya yi niyyar ba ta izinin zuwa gidansu. Yanzu wa za ta faɗa wa da zai sa ya bar ta je ta ga iyayenta da kuma 'yan uwanta ba tare da sun yi tashin hankali ba? Zuciyarta ce ta bata amsa da cewa Mami mana, ita kaɗai ce za ta ba wa Ahmad umarni ya bar ta je gidansu. Sai dai wani ɓangare na zuciyarta na hana ta yin hakan, saboda hakan zai iya sa Ahmad ya yi tunanin ko ta kai ƙararsa ne, wanda hakan zai iya jawo mata faɗa a gurinsa. A ɗaya ɓangaren na zuciyarta kuma na ba ta ƙwarin gwiwar ta kira Mami ta faɗa mata. Tana gama wannan tunanin ta tashi ta ɗauko wayarta ta yi dialing number Mami. Bata jima da fara ringing ba Mami ta ɗaga kiran tare da yin sallama. Amsa mata sallamar ta yi tare da tambayar Aisha da Najib. Shiru Minal ta yi bayan sun gama gaisawa, saboda bata san hanyar da za ta yi wa Mami bayanin zuwan ta gidansu ba, ba tare da Mami ta yi zargin ko akwai matsala a zamansu da Ahmad ɗin ba. Jin shirin ne ya sa Mami cewa, "Minal, na ji kin yi shiru, ko akwai abin da kike buƙata ne?" Dan shiru Minal ta yi don har yanzu zuciyarta ta rabu gida biyu akan ta faɗa wa Mami ne ko kuwa ta yi shiru. Shirin da Mami ta ƙara jin Minal ta yi ne yasa ta ce, "Minal, kina ji na kuwa?" Daurewa Minal ta yi ta ce, "Mami, dama so nake ki tambayar min ya Ahmad izinin zuwa gidanmu." Cike da mamaki tare da zargin zaman su Minal da Ahmad ta ce, "Kina nufin har yanzu Ahmad ɗin bai kai ki gidanku ba?" Ta ce, "Eh Mami, wallahi ba mu je ba." Mami ta ce, "Yanzu kuma kin faɗa masa kina son zuwa amma bai kai ki ba?"
Cikin rawar murya Minal ta ce, "Mami, na tambaye shi amma ya ce ba zan je ba." Nan ta fashe da wani matsanancin kuka, don har lokacin abin da Ahmad ya yi mata ba ƙaramin ɓata mata rai ya yi ba, ga kuma haushin hana ta zuwa gidansu da ya yi. Cikin rarrashi mami ta ce, "Please Minal, ki daina kuka, kin ji? Zan masa magana, ban san bai kai ki gidanku ba, da ni da kaina zan masa magana akan hakan." Rage sautin kukanta Minal ta yi, tana jin mami ta ce za ta yi masa magana. Sai dai ita kanta mami a yanzu ta fara zargin cewa Ahmad bai daidaita da Minal ba, tunda har Minal ta kira ta akan ta nemar mata izini a gurin Ahmad, alhali yanzu sun fi kusa da Ahmad din. Ta ce, "Minal, please ki faɗa min ko akwai abin da Ahmad yake miki ne wanda ba kya so? Wai ma shin kun shirya da Ahmad kuwa? Kar ki ji kunya ta, ki faɗa min komai, ni da kaina zan ɗauki mataki da wuri." Mami ta faɗa cike da damuwa. Nisawa Minal ta yi kafin ta ɗora da cewa, "Mami, babu abin da ya Ahmad yake min, muna zaman lafiya. Na dai tambaye shi izinin zuwa gidanmu ne kawai ya hana ni." Jinta kawai mami ta yi, amma ba wai don ta yarda da bayanin da ta yi mata ba, sai dai ba ta so ta matsa mata da tambaya. Nasiha mami tare da lallashinta ta yi kafin su yi sallama. Wani sanyi Minal ta ji a ranta saboda wayar da suka yi da mami. Mami kuwa bayan ta gama waya da Minal ta nemi lambar Ahmad, yana ɗauka ta sanar da shi tana neman sa. Ba ɗauki lokaci ba Ahmad ya tafi gurin mami don jin kiran da take masa. Samun ta yi a falo ita da su Aisha suna kallon movie. Bayan sun gaisa ne mami ta miƙe ta ce ya same ta a ɗakin ta, tana son ta yi magana da shi. Tunani ya fara yi akan canjawar yanayin momi don fuskar ta babu walwala. Tashi Ahmad yayi ya bi ta bedroom ɗinta. Cikin ɗaurewar fuska mami ta kalle shi ta kira sunansa. A hankali ya amsa mata. Ta ce, "Me yasa baka kai Minal gidansu ba?" Domin bai yi tunanin abin da mami za ta faɗa masa kenan ba. Ya aka yi mami ta san bai kai Minal gidansu ba? Wata zuciyar ta ce Minal ce za ta gaya mata, ita ce kaɗai za ta sanar da mami bai kai ta gidansu ba. Mami ta ce, "Ina maka magana ka yi min shiru saboda ka raina ni ko?" A sanye ya ce, "Mami, ita ce ta faɗa miki ban kai ta ba?" Harara ta watsa masa kafin ta ɗora da cewa, "Ban sani ba, idan kuma dole sai ka ji wanda ya faɗa min sai ka tsare ni in faɗa maka. Dama ni ban yarda da zaman ku ba dan na san halinka na kafiya, ba sai ka nemi ku shirya da Minal ba, bare ku yi zaman lafiya da ita, duk da ban da tabbaci akan zaman naku. Kar ka bari ka faɗa tarko na Ahmad, wallahi ba za ka ji daɗi ba. Ka san idan daɗin ku ya ji baka kai ta gidansu ba, wallahi ranka sai yayi mummunan ɓaci. Ko nan gurin mu ma ai ya kamata a ce ka kawo ta da gidan Faiza da kuma Muhammad da gidan Abdul, amma kai ban ga kana alamar kai ta ko ina ba. Ina so ka je ka kai ta gidansu da sauran gidan da ya dace. Idan ka samu lokaci kuma ka kawo mana ita nan ta wuni." "To mami, zan kai ta." Abin da Ahmad ya faɗa kenan a sanyaye, amma a ƙasan zuciyarsa Ahmad wani tafarfasa zuciyarsa ke masa. Duk wannan faɗan da mamansa ke masa wai akan Minal ne, sannan kuma ita ce ta faɗa wa mami bai kai ta ba, wanda a dalilin haka mami take ta faman yi masa faɗa. Sai a lokacin mami ta saki fuskar ta ce, "Yawwa Ahmad, ka kai ta gidansu ta ga iyayenta da ƴan uwanta. Idan kun samu lokaci kuma sai ka kai ta sauran gidan da ya dace. Ahmad, ku zauna lafiya da Minal, dan yarinyar ba ta da matsala. Ka dinga kyautata mata tare da sa ta farin ciki da yi mata adalci, kuma ka yi mata uzuri a lokacin da ta yi maka ba daidai ba. Idan ka yi waɗannan abubuwan zai sa ta ci gaba da girmama ka tare da samun matsayi babba a zuciyarta." Ahmad ba wai dan ya ɗauki maganar mami ba ne ya ce, "Mami, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin abin da kika faɗa min." Farɗa murmushin ta mami ta yi ta ce, "Haka nake son ji Ahmad, Allah ya yi muku albarka." Ya ce, "Amin mami." Ya faɗa yana ƙoƙarin kawar da ɓacin ran da ke cikin zuciyarsa, dan babu abin da yake so kamar ya gan shi a gaban Minal ko ya sauke haushin abin da ta yi masa. Nasiha mami ta ci gaba da yi masa kafin suka taɓa hira ya yi mata sallama ya tafi. Yana zuwa gida kai tsaye ɓangaren Minal ya wuce. Minal wacce ke zaune a falo tana daddana laptop ɗinta ta ji an turo ƙofa an shigo ba tare da an yi sallama ba. Dago kai ta yi ta ga Ahmad ne ya bankaɗo ƙofar yana huci. Kusa da ita ya ƙaraso ya watsa mata wani kallon ƙasƙanci. Tunda ta ɗago kanta ta ga yanayinsa, ta mai da hankalinta kan laptop ɗin da take yin aiki a ciki, don ta lura da wata fitinar ya zo gurinta, don abin arziki bai iya kawo shi gurinta ba, sai dai idan yana jin masifarsa ko yana neman ta da rigima. Ganin yanayinsa ne ma da ta yi ya sa ta kama kanta ba tare ta yi masa sanda zuwa ba saboda kaucewa wulakancinsa. Sannan ga rashin sallamar da bai yi ba, wanda ta ɗauki hakan a rashin sanin darajar sallama ne da rashin daraja ɗan adam ka shigo inda yake ba tare da ka nemi izini a gurinsa ba, kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Haushin Minal ne ya ninku a zuciyarsa ganin yadda ta ba banza ajiyarsa na halin ko in kulan da ta nuna a gare shi. "Ke," ya kira sunan ta tsawace. Minal wacce ta yi kamar bata san da ita yake ba, ta ɗago kai ta kalle shi.
Ba tare da ya sa ran za ta amsa masa ba, domin ba ta ga dalilin da zai sa ya dinga kiranta da wannan sunan ba na kaskanci, alhali ya san sunan da ya dace ya kira ta da shi. Wannan ne ya ƙara harzuka Ahmad, wanda yanayin fuskarsa ya canja. Ya ce, "Minal, waye baki damar kai ƙara ta gurin mami?" Sai a lokacin ne ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ƙara kamar yaya? Da yaushe na kai ƙarar taka?" Wani banzan kallo ya watsa mata ganin yadda Minal ɗin ke son raina masa wayo, ce, "Oh, baki ma san lokacin da kika kai ƙara ta ba ko? Saboda na ƙi na barki ki je gidanku ko? Shine har zaki samu wannan damar ki kira ta ki faɗa mata ban kai ki gidanku ba ko? In banda kina son ki shiga tsakanina da ita kamar yadda kika shiga tsakanina da walwalata tare da farin ciki na da kuma nutsuwata, duk kika rushe min su a dalilin auren nan naki da na yi, amma hakan bai ishe ki ba, shine yanzu kika ballo da wata hanyar da zaki dinga sa iyayena suna nuna min bacin ransa a kanki. Bar na gaya miki ki ji, wannan ya zama shine karo na farko kuma na ƙarshe da zaki ƙara kai ƙara ta gurin mami ko daɗi." Duk yanda Minal ta so daure cin fuskar da Ahmad ya yi mata, kasawa ta yi. Ta ce, "Ya Ahmad, ka yi kuskuren ɗaukar cewa kana da matsayin da zan kai ƙararka. Wanda ka damu da shi ko yake da muhimmanci a gurinka shine idan ya yi maka laifi kake kai ƙarar shi gurin wanda za a yi masa faɗa ko a sulhunta tsakaninku. Kaga kenan kai baka da wannan muhimmancin a gurina wanda har zan kai ƙararka. Maganar na rushe maka farin cikinka, wannan kai ta shafa, dan damar rabuwa da ni tana hannunka ne. Kaga kenan kana da damar dawowa da abin da ka rasa na rayuwarka wanda ka rasa a dalilin aurena da kai. Ni kuma a lokacin da ka rabu da ni shine zaka zama masoyina na har abada, domin ka yi min abin da ba zan manta ba, dan zaka dawo min da walwalata da rusa min rayuwata da kai na zama da na yi da wanda bana so. Idan ka rabu da ni ya Ahmad, zan ɗauke ka a matsayin mai son ganin ci gabana da samun farin ciki na. Saboda haka duk shawarar da ka yanke a kaina ina marhaban da shi." Mamakin Minal ne ya kama Ahmad na maganganun da ta faɗa masa, domin bai yi tunanin cewa Minal za ta so ya rabu da ita ba, sannan bai yi zaton cewa kin da take masa ya kai haka ba wanda har za ta yi farin ciki idan ya rabu da ita ba. Murmushin tura haushi Ahmad yayi ya ce, "Kin yi kuskure Minal da kike tunanin zan rabu da ke, ba kuma dan ina son ki ba, sai dan in na rabu da ke zan bata wa iyaye na rai, sannan kuma ke kin yi nasara a kaina tunda baki koyi darasin da nake so ki koya ba a zamana da ke na kuskuren aure na da kika yi. Beside, duk yanda ban san mace ba da ra'ayi."